Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko ne wa ɗaukakin al'ummar duniya musulmi murnar wannan wata mai albarka da kuma da fatan mun sha ruwa lafiya. A alal haƙiƙa sunana Alhaji Mustapha Badamasi na Buraska, ɗan jihar Kano. Ban san abin da ya bawa mawaƙi shawara ko yi masa daɗi ya sake fitowa ya sake sabon zagi ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin sabuwar waƙarsa da ya wallafa.
Mustapha na Buraska ya yi wa Dauda Kahutu Rarara wankin babban bargo wanda ba a taɓa yi wa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ba a wannan jiha ta Kano. Duba da yanayin yadda ya fito da waɗansu sababbin kalamai waɗanda ba a taɓa jin su a bakin wani mutum ba na cin mutunci da cin zarafi, kamar yadda shi ma yake ganin ya ci zarafin mutane. Wanda ya ce in dai 'yan jihar Kano ne yanzu ma ka fara ɗaura ɗan ba da mu, idan dai har zaka ce zaka shigo ka zagi shugabanninmu sannan kuma ka ce kana so ka zauna lafiya, to lalle babu shakka babu kai ba zaman lafiya. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawa don jin menene Mustapha na Buraska yake faɗa akan Rarara. Lalle kamar yadda sauran mutane kuma matasan Kwankwasiya suka fusata a wannan jiha ta Kano, haka zalika shi ma babban jarumi, haka zalika tsoho a cikin masana'antar ta Kano wanda aka daɗe ana damawa da shi, wato Mustapha na Buraska, ya fito ya yi kirari sosai akan Rarara, wanda yake bayyana waɗansu manya-manyan kalamai wanda suke nuni da cewa hakika Dauda Kahutu Rarara ya taɓo 'yan Kano, kuma 'yan Kano ba za su taɓa ƙin biyan shi bashin abin da ya aikata masa ba, wanda kuma waɗansu mutane suke ganin cewa Mustapha na Buraskan bai kamata ya waɗannan maganganu ba duba da cewa Kano ta kowa ce. Haka zalika duk ma wanda kaga yana irin waɗannan maganganu to lalle bai san me yake ba. Waɗansu daga ɓangaren mutane masu ƙalubalanta sa kenan, masu ganin cewa ya daidai, suna cewa zaga shi kamar yadda ya zagi iyayen wasu, duba da cewa duk uba uba ne, haka zalika duk uwa uwa ce, ya zagi mutane sosai da sosai shi ma, don haka wannan lokacin rama mai ne. Duk dai abin da kaga Allah ya halatta, hakikanin gaskiya yana kawo lokacin shi ma da abin zai yi ƙasa, kamar yadda shi yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya zo yi ƙasa, wanda har irin su Mustapha na Buraska suka samu su ma damar zuwa su tattaka shi yadda suke so. Ga dai bidiyon nan da kuma irin abin da Mustapha na Buraska yake gaya wa Dauda Kahutu Rarara. Wannan magana ta yi wa mutane ciwo, haka zalika ta ba mutane mamaki duba da yanayin yadda jarumin yake gaggabza mai munanan kalamai.
Mustapha Badamasi na Buraska, ɗan jihar Kano. Ban san abin da ya bawa mawaƙi shawara ko yi masa daɗi ya sake fitowa ya sake sabon zagi ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin sabuwar waƙarsa da ya wallafa. Wannan mawaƙi shine Dauda Adamu Kahutu Rarara. Rarara, me ya sake jan hankalinka ka kuma zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Menene yake baka sha'awa gurin zagin iyayenmu ko mai?
Wannan shine furicin Mustapha na Buraska a dangane da Dauda Kahutu Rarara. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin Rarara zai mai da martani.